Allura mu tafi abin da ya shafi sujuda al-ard. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalin wal akhirin. To a karatun da muke na batun min adillati wa wujubi sujudi alal ardi, daga cikin adilla, hujjoji ko dala'il na yin sujuda akan ƙasa, mun ɗauko mun zo na kuɗa ta 12 ko a nan muka yada zango in ana biye da mu. To a cikin nukuda ta 12 ɗin nan an kawo ta kalma da yake cewa wa yadhharu min hadhihi al-ahadithi alwarida. A cikin wannan hadisai da suka zo ya bayyana mana cewa anna turqu a'immata Ahlul Baiti, hanyoyi na imaman Ahlul Baiti aminci Allah ya tabbata, suna cewa inna sujuda ala thiyabi wal masuhi, sujuda akan tufafi da shafe daɓe, fi halin ikhtiyari, a lokacin da mutum yake da zaɓin da bai wata larura za ta hana ya sujada akan ƙasa, kana min sha'ari ahlul abin nan, min sha'ari min ya kasance menene ma sha'i'a mai yaɗuwa ne fi zamanihim, a zamanin su, wasara min sha'ari tasannuni, kuma wannan shine take ko tambari ko alami na cewa mutum ahli sunna ne shi ya yi sujuda a lokacin da yana da damar da ya sujuda akan ƙasa sai ya yi ta ba kan ƙasa ba. Yace to alamu ne na cewa mutum ahli sunna ne. Shine ke cewa kama inna sujudu kuma ala ardi kana min sha'ari ahli baiti, kamar da sujuda akan ƙasa ita kuma yana daga cikin alamu na mabiya ahli baiti. Yace hatta rukisa al'a'imma, har sai da ya zama ya jawo a'imma suka yi rukusa a amincin Allah ya tabbata gare su sujuda ala almasi, suka yi rukusa a yi sujuda akan daɓe, wal basdi da tabarma, wa abin nan, wali darurati taqi, li darurati taqiya, saboda darurar taqiya. Ana gano mabiya Ahlul Bait ta hanyar yin sujuda akan ƙasa kuma kisa ake. Sai imamai suka ce ku je ku dinga sujada ga magari irin ta kowa da kowa. Dalilin da yasa suka ba da fatawa aka rinka irin wannan sujuda akan komai da komai din kenan. To shine yake ce mana abin nan ya ce mana hifzan lidima'i shi'atim, saboda kare jinin shi ƴan mabiyansu, ka gani shine shi'atim. Wa ni'ma ma qala ba'du fuqaha'u shi'a, to madalla da wani abin da wasu ɓangaren malaman shi'a suke faɗa fi zalika akan haka, yake ce na batun abin nan irin wannan abin da aka kawo na rangwame na wala ba'asa kuma bi abin nan bi naqalil kalamu, ba laifi in mutum ya ɗauko ruwa ya ce ai ayatul lahi wani yayi fatawa ya ce sujuda akan shimfiɗa ba matsala, imamai sun ba da fatawa ana sujuda akan shimfiɗa, amma ana ai mun ga me laruran da yasa suke ko. To shi idan ya karanta wanda zai wahala a samu marja'in da za a ce ai bai san menene dalilin da yasa ake haka ba ko. To amma in wani marja'i ya kawo fatawa a wannan zamanin da muke a ciki, da muke da ikhtiyari, ya ce a rinka sujuda akan ƙasa, kuma kaga wani akan abin da ba ƙasa ba kai yayi akan tabarman leda da daban siminti, kar ka damu, an lura ba sai ka yi rigima da shi ba. Ƙila an yi wannan ne dan a raba kanku, akwai madogararsa kuma ya kama hadisai ga su a rubuce, amma ba zai kawo illar da ta sa imamai suka ba da wancan fatawan ba. Zamanin mu ya bambanta, zarafin zaman wal makani yasa aka yi wancan fatawar. To sai ɗauko mana a lokacin da kuma zuruf ɗin mu ya bambanta da nasu, sai ya kawo. To ya kawo ne saboda a hayaniya, a raba kai gida biyu. To ka a damu da shi, a ce eh akwai ruwaya mun sani, amma da dalilin da yasa imamai suka fidda wannan fatawar mu yanzu ba irin sa muke ba. Amma tunda kai marji'in ka ne fitan ma dan kai, tunda ko kwanan nan ma ya sai ya faɗa ko akwai shi'a ta Isra'ila da Amerika, akwai sunna ta Isra'ila da Amerika, akwai muraji'ai na Allah da Annabi, akwai muraji'an Isra'ila da Amerika. Yawwa, to kaga ire-iren su za a rinka sa su rinka takalo irin wannan abun na lungu, sai su fito da shi a ce ya burin kasa ya wuce sai ayatul lahi wani ne a karatu kisa. A'a, ba haka ba ne ba, yana so dai wa iyayen gidansa ne aiki, sai ɗauko abin da yake abin nan mutashabiha, ka gani ko, saboda a yaɗa fitina a cikin al'umma. To duk ire-iren waɗannan abubuwa akwai makauta. Shi sa kamar yadda sai suke gaya mana da sauran duk masoya mabiya mu za mu albati, a rinka cewa a dage da karatu, a dinga karatu. Kuma an zo karatu ba karatu duk tsaya za ka yi kaji in ka karanta abu, in ka ga fatawa, in dai kana biyayyan matan na hadisai, To zaka iya gano yanzu ka ganin duk inda ka ga fatawa wani an ce wani marji'i ne ya fito da ita sabo, ya ce ya halarta, ya ba ta fatawa a rinka sujuda akan ƙasa, kuma akan abin da ba ƙasa ba, alhalin muna zaune lafiya, ba waƙi ne ta zo ba. To kaga wannan zai zama tana cewa mun tsaya mun kalli abun sosai kenan ko. To saboda haka bari mu wuce a karatunmu na gaba. Qala Ali bin Tawus, Ali dan Tawus yake cewa radiyallahu anhu, ya da Allah tabbata ga fi kitabihi at-Tara'ib, wani littafi ne da ake kira da at-Tara'ibi, ka gani shafi na 180 a nan ya kawo. Me ya kawo? Wata magana ce ya kawo ta al-matbu'un alal hajari. Matbu'un alal hajari akan yi karin magana da shi a arabiyance, kamar a hausance zaka ji an ce kai haiwa ne ya sami amarya ta buga a jarida. An lura irin abin ya kan bama ɗin nan, ko wanda za a sa a signboard ko shafin farko na jarida. An lura? To shine matsabu'un alal hajari, kamar a ce ya kawo wani hadisi wanda yake abin bugawa a jarida, ma'ana akwai hujja a kansa, garanti ne a fito da shi kowa ya ji. Wa min tara'ifi umur, daga kuma gefen wasu al'amura na jama'atin min jama'atin min al-arba'atil mazahib, daga cikin mazhabobin nan guda huɗu, ya ɗauko wani gefe babba, wani babban magana a bar a buga ta a jarida. Bari mu ce jarida mu maimakon mu ce matsabu'un alal hajar din. An lura? Dala ne kamar ya aka yi zama ka ya ce innahum yunkiruna ala man yu'affir wajahu fi sujudihi, suna yin inkarin wanda yake ta'afirin fuskarsa a yayin sujuda. An san ta'afiri ko? Ai ta'afiri in an gama sallah ne ko? In kai za ka yi sujudi shukuri, in kai sujudi shukuri sai kai haka. To shimfiɗa nan a ƙasa shine ake kira da ta'afiri ko tamrigi. Mamarrigun a jabatu alal ali ko unu abin nan shine me ake kira da jaba, ko mu ce mana waja, yawa. To shine ta'afiri haka. To ta'afiri daban, sujuda daban. To ta'afirin shine, bari ku ji wani sirri da yake a cikin ta, wanda in mutum yana yi din to yana cimma wani matsayi. To shine ke cewa suna inkarin ta'afiri saboda ƙila dan sun gama bayan mazhaban Ahlul da suke, ko kuma aka yi dai suka damu da shi, Allahu a'lam me yasa suke inkari. Ke cewa alhalin kuma a yu'affir waje wanda yake ta'afirin fuskar sa fi sujud a yanzu, wa qad rawaw, alhalin kuma su sun rawaito fi sahihim, a cikin sahihansu, annabiyihim, daga annabinsu. An lura, sun rawaito a cikin sahihansu daga annabinsu kilafa ma ankaru, saɓanin abin da suke inkari. An lura, wa diddu ma kadzabu, kuma kishiyan abin da suka karyata. Warawahu aidan Muslim, ko Muslim ya rawaito shi ma har wala fi sahihi, a cikin sahihinsa, a fil mujallad Thani, a mujalladi na biyu, bi isnadi, da sanadinsa, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah kala ya ce fil hadisi, a cikin hadisin, ma hadha lafzuhu, amma wannan da za mu kawo ba shine lafazin nasa ba, ya kawo irin kwaran gwajin hadisin ne. Kala ya ce, kala Abu Jahl, Abu Jahl ya ce, hal yu'affiru Muhammadu wajahu baina azharikum, kuna ganin Muhammad yana yin ta'afirin fuskarsa a gaban ku? A gaban ku in Muhammad ya sallah, kuna ganin yana yin ta'afiri? Kaga wannan ta'afiri in mun gama sallah. Abu Jahl batun lokacin sa. To barka ji ya kafa doka, ya fara kafa doka hana ta'afiri. An lura, Muhammad yana yin yu'affiru wajahu baina azharikum, yana yin ta'afirin fuskarsa yayin sujuda a gaban ku. Qala, aka ya ce faqila, sai aka ce na'am, eh. Wanda yake tambaya suka ce masa eh mana yana yi. Qala, sai ya ce wallata wal Uzza, inji Abu Jahl, wallati wal Uzza, ce na ya rantse da Lata da Uzza. An lura, ya ce la in ra'aituhu ya fa'ala zalika la da'anna ala raqabati, ya ce wala in duk sanda na gan shi yana yin ta'afiri, ya ce shi kuma alƙawarin zai ɗaya kafa ya taka ma wuya. Shine ya ce la da'anna raqabatahu, zai ɗaya kafa ya taka nan ɗinsa. Ka san in mutum ya sa kafa ya taka nan wuyan mutum, zai wahala bai canza maka tsarin ƙasusuwan nan. Dama sun ƙasusuwan ƴan ƙananun arziki da aka yi decoration ɗinsu. To mutum ya sa kafa da ƙarfi ya taka, zai wahala bai zame maka saitin su ba. To haka ya ce in ya ga annabi bayan ya gama sallah yana wannan ta'afir din, ya ce shi kuma wallata wal Uzza, ya ce sai la ta'anna raqabatahu, sai na taka kafar Wuyansa da kafata, in ji Abu Jahil. Ka gani ko? To shine sai yake cewa wala u'affiranna wajahu biturabi, kuma sai na burdiga masa fuska da ƙasa, ya bursuna maka ƙasa, in ƙasa yake ji zan bursuna fuska ta ƙasa, ya budu budu sosai, ya je gida budu budu, in ji Abu Jahil. Ka gani ko? To sai yake cewa biturabi da ƙasa. Sun maƙala, sannan sai ya ce fil hadisi, a cikin wani hadisin, ma hadha lafazu, shi ma ba wannan shine lafazinsa ba, ana kawo nau'in alfaz ne. Innahu ra'ahu, cewa ai Abu Jahal din ma ya ga annabin ne yana yi, ya fa'alu, ya yi ta'afiri. Ka gani ko? Fa'arada Abu Jahal, Abu Jahal sai ya nufi, Abu Jahal sai ya nufi an ya fa'ala bihi ma azima, yayi burin yi wa annabin abin da ya nufo zai yi. Yace fa halal mala'ikatu bainahu wa bainahu, sai mala'ika ya zo shiga tsakaninsa da annabi, amma ya tinkaro da niyan zai taka wuyan manzon Allah ne. Shine ya a cikin suratul abin nan bayyana ko ikra kutun kalam yawan yawan suratul qalam aka ce ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, baka ga wanda yake hana bawa ba yayi mai yanha abdan at-ta'fir idza salla, bayan ya gama sallah. Ka gani ko? Yake cewa abin nan shine to Abu Jahil ne mai hana manzo Allah ayi sallar wannan, in yayi ta'biri zai zo ya taka. Ita ce wannan maganar da ya kawo. To sai aka cewa saboda ya ga yana da tarin dukiya da sauransu, har aka zo gun da Allah ta'ala yake cewa da manzon Allah kada ka saurare shi, ka yi sallar ka, bari kan na ƙara sa sujuda ta hukumu. Ayar an lura wajen umarnin an hana, sai ya zama a cikin in ma ka karanta da wannan sai mutum ya yi abin da ya shafi sujuda wujubiya, saboda wajibi ce, saboda turmuza hancin Abu Jahil. An lura? To kamar haka. To shine yake cewa aka ce mana ya zo din zai wa annabin haka, mala'ika ya shiga tsakaninsa da annabi. To shine yake cewa qala Abdul Mahmud, Abdul Mahmud ya kuma faɗa ya ce yani nafsu, shi dai mai asalin wannan ruwaya din, ya ce fahal at-ta'biru bid'atun. To yanzu a nan jama'a tambaya yake, at-ta'biri bid'a ce? Bid'a ce kama ta umuna, kamar yadda ita waccan ɓangaren take zargin cewa ta'abiri bid'a ne ba aikin annabi ba ne ba. Wahal a tarahu illa min sunani nabihim, yin kana ga wannan ba sunnan annabin nasin ba ne da yake tinkawo yake wannan da suke cewa Ahlus sunna sunnatun nabi ko? To shin ta'afiri a nan in suka tsaya suka duba ba sunnan annabin su bace ba, kuma hana ta'afiri sunnan annabi ne hanawa? A'a, sunnar waye? Sunnar Abu Jahil ne. To idan mutum yana faɗa da ta'abiri, sunnar waye yake aikatawa? Yawwa, ka gani ko? Ka san ana mana sharri, wani ya ga an gama sallah ya ce ku lura da su yan shi'a ko sun yi sallah sun gama sun yi wannan irin ta kakannin su Yahudawa. An lura an ce musu su shiga cikin masallaci sujjada, a gani ko? Su kuma suka je ai wa qulu hitatun naghfir lakum khatayakum, sai su sujjada da suka shiga maimakon su sujjada irin ta masallaci ya zai haka, wai da fuska suke ya zai haka. An lura? To wannan kenan abin da suka kawo. To kuma alhalin shi ta'afiri gashi manzon Allah ne ke an gama sallah kuma sai a yi ta'afiri fuska da nan fuska a cikin sujudu shukuri. To dada wannan kenan. To yake ce mana ya yi tambaya ya ce bid'a ne kamar yadda ita wannan ɓangare take zargin cewa ta'afiri bid'a ne ko abin nan, wahal tarahu illa min sunani nabihim, shin ba su gani gashi nan ya zo ƙarara face sunna ce ta manzon Allah allati lam yamna'ahu minha at-tahdidu, wanda barazana ma bata iya hana annabi ya daina ba. Yanzu jam ai barazana ce ta sa aka ce ayi sujada akan komai da komai. To nan ga manzon Allah shi barazana bata iya hana shi ma yayi yana ta'afiri ba, barazana Abu Jahil ana cikin waƙi a wurjan jan, amma annabi kullum ya gama sallah sai yayi ta'afiri. Ka gani ko? To shine sai yake cewa tahdidi bai iya hana manzon Allah ba a yinta, wal wa'id da alƙawari na narko. Wahal tara in inkarul ta'bir, shin yanzu kana ganin inkarin ta'birin ɗin nan baka me kake ganin sa illa bid'a, face bid'a min Abi Jahl, na Abi Jahl. Fa kaifa sarat sunnatu nabihim, ya aka hana ta'biri ya zama sunna annabi? A tsaya a duba da mai ganin, ka gani ko? Kuma ya zamo bid'atun wa bid'atu aduhi, kuma ya zamo ya za a ya zama sunnar annabinsu kuma bid'a da bid'an Maƙiyin annabi alkafir, kafiri, shi maƙiyin annabin kenan. Ita ce bid'an maƙiyin annabi kafiri ta zama ita kuma sunna, sunna annabi ita kuma ta zama bid'a. An lura, sunna annabi ta zama bid'a, bid'a kafiri maƙiyin annabi ita kuma an ɗauke ta an ce mata wai sunna ce. Yace inna hadha min al-ajaib, wannan yana daga cikin manya manyan abun mamakai, allati la yaliqu i'tiqaduha, wanda dan faruwa da ita bai dan faruwa da kowa, baya dan faruwa da bizawil ra'ayi, baya dan faruwa da mai ra'ayi as-sa'ib, kyakkyawan ra'ayi, kyakkyawan tunani. Mai kyakkyawan tunani bai zai dan faru wannan, bai zai ɗauki wannan aqidar ta sai riƙe ba. A gani ko? Wahal manasib abin nan, manasib li haqiqati sujud, akwai wata munasaba ne da take da haƙiƙanin sujuda, wa hiya gayatul khudu, wadda take ita ce gaya na nuna ƙasƙanci gaban Allah, fi maqabil azmatillah, gaba wajen fuskantar girma na Allah ta'ala. Illa turab, akwai abin da ya kamata a yi sujuda akai in ba ƙasa ba wajen nuna girman Allah da kuma kai nuna ƙasƙancin ka. Ka gani ko? Fa yad'ul insanu wajahu alai, mutum ya ɗora goshinsa akai ƙasa ɗin, aw ala gairihi, ko wani ƙasa, min sa'iri ajza'il ardi, daga ɓangarorin ajza'ul ardi, min fi gayati tazallulin, cikin gayar kaskantar da kai, wa ubudiyyatin, da kuma bautatar da kai, wa aqasa maskanatin, da ƙarshen kaskantar da kai shine da maskana, ma'ana nuna buƙati, miskini, mutum miskini ne shi, maskana shine buƙatuwa ga Allah, wa tawazu'u, da kuma tawazu'i, wa iftiqarun lahu, da kuma nuna wa Allah faƙiranci, buƙatuwa zuwa ga Allah, maskanatin wa iftiqarun. An lura, kamar miskini da faƙiri kenan. To ɗabi'a ce ta ƙasƙantar da kai da nuna Allah kai miskini ne, faƙiri ne, shine dai abin da ake taɗi a nan gurin na maskanatun wa tawadu'un wa iftiqarin lahu ta'ala, Allah madaukakin sarki. Kama qala al-allamatul faqih, kamar yadda allama al-faqihul amini ko faqidul amini, allama faqihul amini rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya ce wal ansabu bis sajadati allati in hiya illa tazaguru, ya ce abin da ya zamo mai nasaba da sujada, allati wadda in hiya ba komai bace ita illa tasaguru, sai kaskantar daga tasagur. Ai akwai sagiru ko? To tasagur shi kuma tafa'uli, ka gani ko? To tasagur ala wazn tafa'ul, kaskantar da kai ne, ma'ana ka mai da kanka ƙarami gaba da Allah madaukakin sarki. Wata zalluli, haka ne dai, da kuma dai kaskantar da kai din dada, tijahu azmatul maula, ta ɓangaren girma na maula Allahu, inna ma waliyukum Allahu ko, yawwa, ni'mal maula wa ni'mal nasir, shine ta ɓangaren girman Allah madaukakin sarki subhanahu, tsarkakakken sarki, wata jahu kibriyaihi, da kuma ɓangaren girma na Allah, shi akabiru, mu ne sagiru. Ka gani ko? Ai ana cewa takabburi ko? To tasagur, tasagur kaskantar da kai, takabburi shi kuma mutum ya yi takabburi, ma'ana ya kai kansa matsayin da ba nasa ba, yayi wa Allah girman kai. Shi ne ke ce ma an tuttakhadh al-ard. To a nan me ya fi cancanta in ba an tuttakhadh al-ard, a riƙi ƙasa ba, a abin nan wanda za ta zamo ladaiha a lokacin ita yin ladaiha masjidan, a lokacin da za a yi wannan ƙanƙantar da kan ga Allah, ai ya fi kamata ne a ɗauki ƙasa ta zamo ita ce abin ɗora goshi a kai. Bi yu'affarul musalli, mutum mai sallah yayi ta'afiri biha ga ita ƙasar, abin nan khaddahu, yu'affiru khaddahu, yayi ta'abirin kundukukinsa, shine khaddahu, yayi ta'abirin kundukukinsa abin da ya shafi akan ita a ƙasa ɗin. An lura? Yawwa, ina gurin na tsaya, Malam Haruna bayana mai jako yu'affiru khaddahu biha, yawwa, kuma wa yuraggimu anfahu, kuma ya turmuza hancinsa, shine targimi ne na kawo. Akwai ta'afiri, akwai targimi. Targimi shine yuraggimu anfahu, ya turmuza hancinsa akan ƙasa, ma'ana kayi da nan, kayi da nan, kayi da nan, nan ta'afiri, nan targimi. An lura na hanci, to shine ya turmuza hancinsa a abin da ya samu a kan ƙasa. Li tadhakkur abin nan sajidu, domin shi mai sujadan yayi tuni ga Allah. Li tadhakkur sajidi lillahi, domin shi mai sujada ga Allah Ya tuno tinatun, ya tuno yumbin da aka yi shi daga ciki. An lura a alkhasisa wadda aka riba. Khasisa ai ana kwaba ƙasa in za a yi gini ko a kwaba a juya, a kwaba a juya har sai ta canza ƙanshinta da yanayinta da ta yi yauƙi, ta canza bashinta, ba irin yadda aka saba da ƙasa ba. Yanzu in aka yi ruwa da damuna, ruwa ya dashi ƙasa, zaka ji tana ƙanshi. Haka in mutum ya je wajen haƙo ƙasa, zai kwaɓa ƙasar da zai riɓa. In ya haƙo ta, lokacin da ya haƙo ta, zuba ruwan farko, zaka ji tana ƙanshi irin na asalin ƙasa. In ta kwana, aka zo aka ƙara juya ta, aka ƙara juya da an mata juyi uku, zaka ji ta canza, ba ta irin wannan ƙanshin na ƙasa. To shine abin da ake nufi da khasisa, wadda aka riɓa, ma'ana aka kwaɓa, aka kwaɓa, aka ƙara kwaɓawa. To shine mutum zai tuno wancan ƙasar da aka yi shi, yumɓun da aka yi shi, wanda aka kwaɓa aka riɓa shi, allati khuliqa minha, wanda shi din aka halicce shi daga ita. Ka gani ko? Wa ilaiha yaudu, kuma sannan cikin ta zai koma. Wa minha yu'adu, daga ita za a dawo da shi. Ilaiha yaudu wa minha yu'adu, cikin ta zai koma, daga ita kuma halo za a dawo da shi, shine yu'adu. Ai an ce minha khalaqnakum wa minha nu'idukum taratan ukhra, daga ita muka halice ku, daga ita kuma za mu dawo da ku. Kaga a nan wasu kan ce wa minha nu'idukum, cikinta nu'idukum, an lura. Amma da ya ce wa biha, minha khalaqnakum wa biha nu'idukum, yau haka ne ma aiwa, wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Yawa, to wa minha nukhrijukum ita ce aka ce nu'idu, tu'adu, za a dawo da ku. An lura, daga ƙasa muka yi ku, cikinta za mu mai da ku, sannan kuma daga cikinta za mu fito da ku. To duk lokacin da mutum ya yi sujjada yana masani ga Allah, to wannan ƙasƙancin nasa zai rinka kawo a kansa cewa daman ƙasar nan daga ita aka yi shi, kuma ciki zai koma, kuma sannan har wala yau daga ita za a fito da shi. To me alaƙa? Shine an nake kawo na ce daga cikin amfanin sujuda ga ƙasa akwai bacin sikana da take na ƙwaƙwalwar mutum in yana da damuwa. Duk mutum da ya sallah, in dai ta amsa sunanta, in ya gama sallah zaka ji ya tashi fresh fresh, ko da bai da ko kwandala lokacin da ya gama sallah, in dai ta amsa sunanta sallah, to zai tashi bai da baƙin ciki, bai da damuwa, kuma ya ga Allah bukatunsa, kuma bukatun za su biya in dai sallah yake ta haƙiƙa. An lura, sannan kuma ta yaye masa duk wasu matsaloli. To sannan kuma har wala yau shaida ce nake cewa kar ka sha mamaki in ka ƙare rayuwa ka sujada akan kafet da tabarmar leda. In an saka ka kabari, kabari ya ce bai san ka ba, ƙasa ta ce bata san ka ba, baka sallah. Dan me? Baka taɓa sujuda akan ta ba. Ita kuma an ce ta rangwanta mai sujada akan ta ne, tana munna ne ma ka zo, kullum tana maka tanadi ka zo, babban masoyinta. Ƙasa, kabari, ana soyayya da kabari ƙwarai kuwa. Kabari yana son mai yawan sujuda, amma akan me? Akan ƙasa. In yi sujada yana tuno me? Daga ita yake, ciki zai koma, daga nan zai fito. An lura? To wannan ita ce babbar alaƙa da take tsakanin mutum da abin da ya shafi ƙasa. Na taɓa jin ma an ce kamar a makaranta ne ma, yan PTA da suka kawo visiting Fodiya wata rana suke cewa abin nan society, wata ce daga ciki take cewa sai su mutu magana akan renon yara, a daina shiga tsakanin yara da ƙasa, akwai wata alaƙa da take tsakanin su. Yara in suna wasa da ƙasa suna ci ɗin nan haka, ba ni na ji da baki na, wata sun zaje take faɗa, kuma abin yayi kama da haka ɗin, cewa sai ya ce a daina shiga tsakanin yara da ƙasa in suna wasa da ƙasa ɗin nan, akwai, in dai ƙasa ce tsaftatacciya mai kyau, to akwai alaƙa tsakanin yara da ƙasa, akwai amfanin da take musu. An lura? To shine, to kaga kamar irin wa'annan su ma haka. To balle kuma masallaci, to in mutum ya je lahira shi kaɗai wannan ya ishe shi bala'i, a ce ba akan ƙasa yake sujuda ba, kabari ya nuna bai san shi ba, kuma bai da shaida. Tabar mai leda za ta je ta ce ai kai na yake yi, ko kafet, ko ya ce a dawo ya je ya nuna masallacin da yake sallah. Ai dai sun sani, ma'ana baka yi ba kawai baka yi da Allah ya ce ayi ba, kuma in baka yi abin da Allah ya ce ayi ba kawai baka yi ba. Ba an kawo mana a baya ba, fa ahbata a'malahum. To shine mutum zai ta aiki, kila har Yahuda buzu, ko ba an ce ma jangwaro saboda su je da har buzu Yahuda, buzu ma ba ɗaya ba saboda tsabar sujuda. To amma ta yi akan buzu yake yi, ai yasa ya zama buzuzu mai tara daudar duniya. Ka gani ko? To shine, to saboda haka da na so mu ga wannan abun yau gaba ɗaya, ga dama an yi bai ko yawa a raba ko, to shikenan. To bari ba yawa ba ne ko in ji mutane ga tunda yayi yawa, ba yawa ba ne mu raba. To shikenan, mun zo ƙarshen wannan ɗin da nake kawo.
Na munasaba yawwa, saboda mai sallah ya tuno abin nan ɗinihi ɗinatihi yin unsa alwadi'a ko alwadi'a ita ce kaman kaskantacciya, wadi'a ka gani ko kaman kaskantacciya, alkhasisa wanda a kwaba ta har ya zama ta canza daga ƙasa, allati khuliqa minha, wanda shi aka yi shi daga ita, wa ilaiha kuma ya'udu, kuma ciki zai koma, wa minha yu'adu, daga ita kuma za a dawo da shi taratan ukhra. Yawwa, shine minha khalaqnakum fiha nu'idukum minha nukhrijukum taratan ukhra. Nukhrijukum ita ce yu'adu, aka canza ta a nan gun kuma dada ukhra wani lokaci ne daban, shine lahira. Hatta yatta'izu biha, ya zamo ya rinka wannan tunanin har ya zamo ya wa'astu, ya karyar da zuciyarsa. Wannan tunanin har ya wa'astu, ya karyar da zuciyarsa. Kaga in yaman nan zai iya zuwa ya wani aiki wanda ya samu matsala in ya shiga cikin kabarin? A'a, ba zai ba. To shine ake so tuntuntuni a wajen. Wa yakunu ala dhikri, zikir, ya kasance cikin zikiri min wada'ati aslihi, akan kaskancin, shine wada'a, wada'atu aslihi, kaskancin asalinsa, a gani ko, liyata attalahu alkhudu'u, saboda kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki ya zo cikin zuciyarsa a ruhi, khudu'u ruhi, saboda khudu'i kaskantar da kai ruhi na ruhi yabo masa a ransa, yanzu da jikinsa da ruhinsa yanzu ya sallama ga Allah, shi ba a bakin komai yake ba. Saboda ka iya abin da Allah yake buƙata a wajensa shi zai yi, ba zai komai ba. A gani ko, wasu wani ke ga gaba dai dole zai mun yi kwanan daji, bari mu kwanan dajin, an mun taso gobe zai mu kaɗa nan ɗin gaba ɗaya, gobe sai mu dawo mu haɗa bakin fatanya. To shikenan, bari mu koma can. Yace abin nan, ƙala Ali bin Tawis ko radiyallahu anhu, ya faɗa fi kitabi, a littafinsa a Tara'ib, shafi na 170 da zuka manta ta ce al-matbu'u alal hajar. Ya kawo magana muƙaddara kamar yadda nace a babbugawa a jarida, ma'ana babban magana ce. A lokacin Larabawa in abu yayi abu ana ƙwarsana shi jikin dutse. Ka san wasu sun ce ai wai Qur'ani ma haka akai ko, wani a jikin ganyen dabino, wani a fatar kirgi, wani a wane ne, wani a wane ne, a haka aka taskace Qur'ani. Inda ba dan an yi haka ba da Qur'ani bayan wafatin manzon Allah sai ya ɓace, saboda shi kaɗai ne hafizi. Alhalin ga Qur'ani mai motsi a cikin su. To kurun kus wannan ma ba haka ba ne, ba wani aya a jikin aka tap har wasu ce wai ta bata, gara ta cinye wani ɓangare. Ga alin gangaren kafu gwani ko malam baban gida ai yanzu ya dawo mana da ko ga alin gangaren kafu gwani a cewa ana laliman takardun Qur'ani. Ai wannan an ci zarafin manzon Allah. Yanzu mu ne fa muke a ƙarshen zamani ko alaramomi manya da yara nawa muke da su, wanda wani ba wai aya ba, a'a, in ya suro karatu, in ya zo kan aya inda irinta sai ya yi raba ya kawo irinta, ya zo ya faɗe, kuma sai ya zo har nasi, sannan fa ya koma kuma ya ci gaba da tafiya. Wannan fa bayan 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 manzon Allah ne aka samu wannan gangaren din. Amma wai ga Ali, ga yayan Ali, ga yayan gidan Shehu Ɗayar Bauchi masana yan ƙananu suke haddace Qur'ani. Yanzu in ba Shehu Ɗayar Bauchi rubuta Qur'ani da wahala. Ɗan ƙaramin yaro in ka iya rubuta ka sa ka karanta min sura kaza, yana karanta kana rubuta. Amma saboda an so a ci mutuncin addinin musulunci, a ci mutuncin manzon Allah, a ce bai da tsari, ba haɗa Qur'ani ba, ga Qur'ani yana tare da shi. Ali lokacin da suke tashir manzo, ai Imam Ali zama yayi ta rubutun Qur'ani. Ka gani? Ina jin kila abin da yasa suke cewa ƴan Shi'a suna da Qur'anin su na daban. Ina jin kila in musu adalci ko Ali suke nufi ne. Muna da Ali ko? Ina jin shine suke nufi. To Ali ne ya rubuta Qur'ani, ba wani mutum ba ne ba. Kuma akwai ka tafi karatu duniya, akwai hujjoji. Ali Alaramma ne bugawa wasu nan ma yan shekara 11, wani 12, duk alarammomi ne, ga sanan muna tare da su. Sai a ce kuma ba manzon Allah wai wani Qur'ani sai an yi lalime, shine ma wata ta ajiye wai qul huwallahu ta hu bakara yawa. Amma yanzu gara ta cinye sauran, iya abin da aka samu kenan. Ina inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun tana ina? Ku duba fa jama'a. To wannan kenan. Saboda haka wannan ƴan ƙwanyen, to shi ma ya ce mana almatsabu alal hajari. Abin da yasa yanzu ko ƴan takara za ga wanda ya suna aiko, in ga ana zuwa jikin dutse, hanyar Zaria ne, hanyar Abuja ne, kaga hoton ɗan takara, ai na musamman ne ko matsabu alal hajari kenan. To haka kuma balle a buga a jarida. To shine wace magana ce ya kawo mana a cikin, ya ce min tsara'ibi umuri jama'atin min al-arba'atil mazahibi, daga cikin wasu ɓangarorin al'amuran jama'a na mazhabobi guda huɗu. Wani mazhabobi ne guda huɗu? Malikiya, ya sunan ɗaya, Hanafiya, Hanbaliya, ana da Shafi'iyya ko? Su ne mazhabobi. To wasu ɓangarorin al'amura na mazhabobi guda huɗu wanda suke inkari a kai shine zai kawo mana, wanda yake ce mana annahum yunkiruna ala man yu'affiru wajahu, suna inkarin wanda yake ta'afirin fuskar sa fi sujudihi yayin sujuda, wa qadra waw fi sahihim, alhalin sun rawaito a cikin sahihan littafan da suka yadda da su, annabihim, daga annabin su, shi din dai Muhammadu sallallahu shine annabin mu, shine annabin su. Kilafu sun ce wai sun rawaito sabanin ma an karuhu, abin da suke inkari. Sun rawaito sabanin abin da suke inkari. Me ta afiri shine ce wanda in mutum ya gama sallah zai haka da fuskarsa ko ya haka. To wannan abin da suka rawaito suke faɗa da ta'afiri shine ya ga mana cewa waye farkon faɗa da ta'afiri, shine yake cewa alaman yu'afiru wajahu fi sujudihi wa qadrahu fi sahihim annabihim khilafu ma ankaruhu wa diddu ma kadzabu, kishiyar abin da suke karyata sun rawaito. Warawahu aidan Muslim, kuma Muslim ya rawaito wannan kishiyar abin da suke inkari din fi sahihi, a cikin fi sahihi, a sahihin Muslim, a fil mujallad thalithu, a mujalladi na uku, bi isnadihi, da sanadi na Muslim wanda ya yarda da shi ya cika sharuɗa, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah kala ya ce fil hadisi, a cikin hadisi, ma hadha lafazuhu, amma wannan za mu kawo ba shine lafazin asali na shi Abi Hurairah din ba. Kala Abu Jahal, to kun ji irin abin da suka rawaito daga annabinsu, sun rawaito kishiyar abin da suke inkari abin nan daga Abu Jahal, kuma su ma sun kawo. To me yasa suke inkarin wannan abin da annabi ne yake yi? Ga riwayar Abu Jahal kuma sun kawo a cikin Sahihu Muslim, gashi Abi Hurairah yake cewa Abu Jahil ya ce hal yu'affiru Muhammadu wajhahu baina azharikum, Muhammad yana yin ta'afirin fuskarsa a gaban ku in ya gama sallah? Ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa, alam ya'lam bi anna Allaha yara, kalla la in lam yanta lanasfa an bin nasiya nasiyati kadhibati khadi'a falyad'u nadiyahu sanada'u zabaniya. Ake yake annabi barazana, wai annabi ya daina yi, ai ma yayin sallar. To ta'afirin nan baya so. To jama'a, me yasa nan ta'afiri ga azalimai? Ko su ake fursuna masa ne? Eh, baya so. Abu Jahil ya ce ya hana annabi yan duke-duken nan da kake, kan na ƙara ji kai, in ma kai yan duke-duken, to wannan ta'afirin da kake kan na ƙara ji, in kuma ka ki, shine yanha abdan idza salla. Aka ce ara'aita in kana alal huda, shin bai sani ba in kuma annabin akan shari'a dora shi akai ba, in Allah ne ya ce ya rinƙa fa. Ara'aita in kazzaba wa tawalla, ina ga in ya ƙaryata, in ya ƙaryata abin nan, alami alami anna Allah yara, bai san Allah yana ganin sa ba. A gani ko? Alam ya alam anna Allah yara, bai san Allah yana ganin sa ba. Ce kalla, rabu da shi Muhammadu, kaka saurare shi. La illam yantahi, kai in ma bai hani daga faɗa da kai akan sujuda da ta'abiri ba, da nasfa an bin nasiya, za mu yi riko da nasiyarsa, za mu kwashe tunaninsa, za mu sa masa damuwa, za mu sa masa rashin ganewa, za mu sa masa rashin shikima. Nasiyatin kadhiba, makwarkwada mai ƙarya da gaskiya, a gani ko? Khadi'a, mai kurakurai, a gani ko? Falle da unadiyahu, ya kira sojojin nasa, shine ayayi barazana ce ka san dai manya ne mu a garin nan, za mu turo ma yan daba su kama hari kana sallah, duk su sassara ka da kai da almajiran naka. Allah ya ce falle da unadiyahu, ya kirawo sojojin nasa, su ne nadiya. Shi kuma Allah ya ce sanada zabaniya, mu ma sai mu kira zabaniyawa. To yaya? A gani sanada zabaniya. To sai aka ce mana kalla, so saboda kan na jawo mana sujuda bari mu batta. Aka ce kalla la tutsiyu, kaka bi. Yawwa, in ka karasa yake sujada, ni ban karasa ba. To shine sai yake ce mana sai Abu Jahl ya ce kuna ganin Muhammad yake ta'afiri a gaban ku? Kala faqila na'am, sai suka ce imana yana yi. He ya ce kala, sai ce wallati wal Uzza, wallati wal Uzza. Muna cewa wallahi tallahi ko, shi kuma ce wallati wal Uzza, ya rantse da Lata da Uzza, in ji wa Abu Jahil. Ya ce la in ra'aituhu yaf'al zalika, duk sanda na gan shi yana haka, ya ce ya rantse da Lata da Uzza, la ta'anna ala raqabatihi, ya ce siyasa kafa da takalmin sa na sojoji ya taka wuyan manzon Allah. Haka ya ce la ta'anna ala raqabati, sai na taka wuyansa taku na gaske.
Wannan in ka taka mutum, kaga in yi haka ai iya nan ai bai taɓa ƙasa ba. To ta wannan ta addu'in da yake cewa in ya danna sai nan din ya taɓo ƙasa. Shine nake gaya muku, duk wanda kai haka in ba Allah ne ya kiyaye ba, to ka goce masa tsarin ƙasusuwan da yake wuya. Za ka ji an ce wuyan mutum ya kare, ya canza masa saboda ƙananan ƙasusuwa ne kutsu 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 Allah ya jera ya hikimominsa ya tsara. Ka gani ko? Kuma ba na jin in ba ko a Iran ba ana aiki a wuya. Ka gani ko? Kamar Iran ne yanzu an ce sun kai wani level da wasu suka kawo da batun ko da mahaifa ne ba da ake haihuwa, an gano sirrin da ake ana iya canza kai. Ilimi yana da tafiya, ana iya canza kai yanzu a cire a sake wani. An lura? To shine Abuja da cewa zai zo ya taka wuyan manzon Allah, in ya taka sai nan din ma ya taɓo ƙasa in ya gan shi yana yin ta'abiri. To shine sai aka ce mana ya ce wala uaffiranna wajahu biturabi, kuma in turmaza fuskar tasa da ƙasa budu budu bayan ya taka wuyan, sannan ya duka ya kama fuskar annabi ya gugguta ya masa budu budu. Haka ya ce zai wa manzon Allah ko? To shikenan. A abin nan lam yake cewa sun maƙala, sai ya ce fil hadisi, a cikin wani hadisin, ma hadha lafazu, shi ma ba shine asalin lafazin Abu Hurairah din ba, annahu ra'ahu, ai lalle ma Abu Jahal din ya zo ya ga annabin yana sallah, ya fa'ala zalika, yana haka. Fa arada Abu Jahal, Abu Jahal sai ya nufo an ya fa'ala bihi ma ya azima, sai ya zo zai wa annabi abin da ya tinkaro zai yi din na taka wuya. Sai yake cewa fa halal mala'ikatu bainahu wa bainahu, sai mala'ika ya shiga tsakanin shi da annabi. An ne ko kamar can da aka ce fahala menene fahala bainahum al-maut abwa, mutum dan gidan annabi Nuhu ko, to shine fahala bainahum al-maut. Ka gani ko abin da ya shafi su kuma kun face ta shiga tsakanin Nuhu da ɗansa a ruwa. An lura? To kamar irin haka, to mala'ika sai ya shiga tsakani, bai iya taɓa annabi ba. Qala Abdul Mahmud, ya'ani nafsuhu, shi asalin mai ruwayan kenan. Fahal at-ta'firu bid'a? Jama'a, ta'firi bid'a ne kama ta za'umuna, kamar yadda waɗancan ɓangaren take zargi? Wahal tarahu illa min sunan nabihim? Shin baka ga ko wannan ba shine asalin sunnan annabi musulma ma, allati lam yamna'hu minha at-tahdidu, wanda barazana bata iya hana shi yin ta ba, wal wa'idu, da alƙawarin narko na azabtarwa? Taka wuya ai kaga narko ne ko? Tahdidi kuma shine cewa an ba a bari ba. Yace wahal tara inkaru ta'afir, shin kuma ta gefe ɗaya baka ganin inkarin ta'afiri ɗin nan ba komai ba ne illa bid'atun min Abi Jahal? Baka ga bid'a ce ta Abu Jahal? Duk tambaya yake kuma kowa yana bai kansa amsa. A gani ko? Fa kaifa sarat sunnatun nabihim? Ya akai bid'ata aduhi, ya ce ya akai ta zama sunnatu nabihim bid'atun? Ta akai suka mai da sunnar annabin su bid'a? Wa bid'ata aduhi alkafiru sunna? Ya akai suka mai da bid'ar makiyin annabi kuma kafiri suka mai da ita sunna? Yaya aka sunna annabi ta koma bid'a? Yaya sunnan makiyin annabi kafiri aka ɗauko mana ita aka mai da ita sunna? Me yake faruwa ne? Me littafi yana tambaya jama'a. To shi kenan. To sai ke ce mana, ya ce inna hadha min al-ajaibi allati la yaliqu i'tiqaduha. Wannan yana daga cikin manyan abubuwan mamaki wanda i'tiqadinta ba zai ɗamfara ba da zawin ra'ayi, ma'abuta ra'ayi as-sa'ibi, daidaitacce, masu kyan ra'ayi, masu kyakkyawan ra'ayi ba za su aƙidanci da wannan aƙida ba. An lura? Shine wahal almunasib li haqiqati sujud, abin da ya fi cancanta da haƙiƙanin sujida, wahiya gayatul khudu, ita ce ƙarshen gaya na ƙasƙantar da kai, fi muqabili azmatillah, a wajen fuskanta muƙabalar girman Allah, shine ka sallama Allah ya fi ka kai sujuda. An lura? To ya cancanta da ita illa at-turab, a yi ta akan ƙasa. Fa yadhul insanu, mutum ya ɗora wajahu, goshinsa, alaihi, akan ƙasar, aw ala gairihi, ko kuma wani ƙasa, min sa'iri ajza'il ardi, daga ɓangarorin ajza'ul ardi, fi gayatit tadalluli, a wajen gayar matuƙar kai matuƙa wajen ƙasƙantar da kai gaba ga Allah, wa ubudiyatin, da kuma bautar da kai gaba ga Allah, wa aqasa maskanatin, da ƙarshen miskinanci gaba ga Allah ta bawa, Wa tawazu'un, da kaskantar da kai, wa iftiqarin, da faqiranci, lahu ta'ala, ga Allah madaukakin sarki. Akwai abin da ya fi cancanta a yi in ba ƙasa ba, kama qala al-allama al-faqihu al-amini. Wannan gurin zai zamo faqihul amini ne, an lura, rahimahullah, Allah ya masa rahama. Wal ansabu bis sajadati, abin da ya fi dacewa, ya fi munasaba da sujada, allati in hiya, wadda ba komai, in ma bi ma'anan ma in ce, amma allati ma hiya, wadda ita ba komai bace, illa tasaguru, illa kaskantar da kai, wata zalluri, da kaskantar da kai. Shine dai ba muna ce hata min zilla ba, to kaskantar da kanmu gaba ga Allah muke, da saguri da tazalluli duk ɗaya ne, tijahu azmatillahi, a azmatul maula, ta ɓangaren girma na Allah subhanahu wa ta'ala, tsarkaken sarki maɗaukaki, wata jahu kibriyai, da kuma ɓangaren kibriya'u nasa Allah madaukakin sarki, girman sa kenan. To sai yake ce mana an tuttakazu al'ardu, a nan ba abin da ya kamata illa an tuttakazu al'ardu, a riƙi ƙasa, ladaiha, gaba da ita sujada din, masjida ta zama ita ce abin sujada akai. Yu'afirul musalli biha khaddahu, inda musalli mai sallah zai turmuza khaddahu, kundukukin sa, ya ta'afirin sa, wa yuraggimu anfahu, ya kuma dora ko ya turmuza hancin sa, li tadhakkuri sajidi, domin ta tunatar, ko kuma shi mai sujada ya tunatu, lillahi, ga Allah, cewa ya tuno, mai sujada ga Allah ya tuno dinatuhu, yimbin da aka yi, alwadi. Wadi'i shine abin da ba a bakin komai yake ba, an lura, alkhasis, wadda aka riba ta, allati khuliqa minha, wadda aka halicce shi daga ita, ka gani ko? Wa ilaiha ya'udu, kuma ita cikinta zai koma ƙasar, wa minha yu'adu taratan ukra, daga ita kuma za a fito da shi wani lokaci. To nan gun za mu yi zango, zai fi mana daɗin tashi, an lura, nan za mu yi zango, ka gani ko? To insha Allah wannan shine daga cikin abubuwan da mai asjudu alal ardi yake kawo mana. Yanzu kwanaki ya kawo mana dalilan ba da fatawa ta imma Imam Ja'far alaihi salamu da Imam Baqir, da wani gefe na abin da ya shafi Imam Musa al-Kazim, har ma Imam al-Rida, da yake duk su suka zauna a cikin irin wannan matsalolin na kaka na kashe abin da ya shafi mabiyansu. Sai suka ba da, kuma aka suka gano ana gane mabiyan Imam a imma idan yana sujida akan ƙasa, ce to a daina sujida akan ƙasa, kowa ya rinka sujidar sa yanda kowa mutanen gari suke. To kaga da wannan larura kuma ta gushe, sai aka komo asalin aya, an yi hukumul waqi'i. To yanzu waqi'a ta wuce, saboda haka yanzu za a koma daidai. Haka nan ko lokacin waƙiyan mu da aka yi a ita ƙasar nan, ko akwai wasu nau'in abubuwa da daman gaske da aka ɗan saka ya su ake. Za ka ga an zo muzahara Ashura, amma kaga kowa kayan safari fat ko. To kaga ila wani ya ce wannan ai zilla ce, wannan ai tsoro ne. To su ma imma da suka ba da fatawa ke sujada ma akan ƙasa, wadda ita ce mafi wajibi akan sa bakin kaya, amma suka ce a sujada akan shimfiɗa, shi ma tsoro ne? A'a, haka hanyar take tafiya ce. Idan azzalimai suka haukace, ko kuma sai ku sa hankali. Haka sai ya ce mana ko in sun haukace, ko kuma ku ƙara hankali. In sun jahilce, sai ku ƙara amfani da ilimi. In sun yi wauta, ko kuma sai ku sa nutsuwa da kyakkyawan tunani. In sun yi rashin tausayi, ko kuma ku saka tausayi cikin al'umma. Raba ba ka san za su iya tunkaro gari su ce duk a gama da kowa da kowa. Shi a haka ne, eh, to a fasa ma mazahara gaba ɗaya. Su zo gani suna ta zazzara ido, ina yan shi na hau, ni ga ni ma tallan ɗata nake, ga ni ma kusa da ku. Ina ce yalla bai ga yalo, yalla bai ga yalo, yalla bai kuma yana da zara ido ya ga yan shi a ga ɗan shi a ɗauko talla, an ce ba mu mun ba mun fasa, ku sha ranar ku a banza. To haka ake so mutane su waye, ka gani ko? Duk inda aka ce in an ce mu tsuguna mu tsuguna, in an ce mu tashi mu tashi, an ce mu kwanta mu kwanta, an ce kowa koma gida ya rufe, mu koma gida mu rufe. Shine nizami na addini, kuma wannan ita ce hanyar nasara. Amma da mutum ya ce hu ba a ba, ai wannan ma tsoro ne, ai kaza kaza, sai ya je kuma ya tsure, ce kai ka ba mutanen ba su da imani ba, Allah ko dai umarnin nan mutum zai bi ne. An lura? To shine to da ya ce ka bi umarnin? In dai ba kana bin umarnin abin nan ba ne ba, to shikenan. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To Allah ka taimaki sai da Zakzaki.